Dan in har gyaran Gusau ɗin ya kasu, ai akwai shiyoyin da babu tituna. Akwai misali irin nan tsaunin Saminaka, Barakallahu, Hayin Malam Sani, Samuru, bayan NEPA da sauransu. Don mi bai je sai titin ba? Ya ce gwamnatin jiha ta yi aikin federal government. Wani titin da ya ɗauko daga bakin gada biyu zuwa bakin Bello Bara'u hayawe ne. Federal government ta ba da shi tun daga Zaria, ta ba da shi har abin da ya kai har Birnin Kebbi. To shine zai ce ya ɗauko titi. Ai in har titi zai yi ta shi, kamar yadda ga maka dai, shiyoyin da babu tituna ya je ya yi, ya biya compensation, ya yi titi. Amma duk inda za ka gani titin gawan titin kwara guda ka cokan shi ya ɗauko yana yi kusan wata 3. Malam, wata 3 a ce kana titi har yanzu bai kai 1 kilomita ba. Wanda shekaran jiya ba da daɗewa ba, nan Ministry for Local Government an yi dambe tsakanin da shi Barau wanda ya ɗauko ya kawo Ministry Finance da shi abin ga Commissioner Local Government and Affairs. To shi a ci gaba, abin haushi, abin baƙin ciki, duniya ta sani an ba su 5 billion. Wai mutunan nan wai ya kekare, ya kasa jin tsoron Allah, wai ya buɗe baki ya ce wai yan buge buge ka zuwa yana yiwa, wai ya je wurin wane ne, Bill Gates, ya je wurin wa. To kaga maki ne ya je ya mai da mu al'umma jihar Zamfara mabarata. Ya je na bara da mu jihar Zamfara, ya nuna cewa mu almajirai ne. Mutumin da ya je wani da ƙarhin soja ya zo da sauran wasu mutane gurɓataccen Najeriya wanda ka son su gurɓata ƙasar mu Najeriya, wa'anda yanzu ga sunan sun iza shi sun ƙyale shi, tunda inda sojojin da ya kawo lokacin zaɓe, inda ya kawo su yanzu an mai da hankali akan tsaro, da ba a samu abin da aka so ba. Bungudu, amma me ya je yi Bungudu? Bungudu ya je ne dalilin an ɗauki ɗaya daga cikin family ɗin Emiyan Bungudu. Su sauran talakawa ba su a gaba ne ba. Shi a dalilin abin da ya kai shi Bungudu. Ai in jaje ne zai yi nan Kwatarkwashi an ɗauki mutane, Magami an ɗauki mutane, Ɗan Sarawa an ɗauki mutane, nan hanyar an ɗauki mutane, nan hanyar Ƙaura. Ranar da yana cikin jirgi ya taka jirgi ya ta zuwa Imo, aka je cikin garin Ƙaura aka kashe mutane, aka wasu kashin gilla. Kaga ya je can wurin. Maru da kake buɗe baki, yaro ne dan Emiyan Maru. Yanzu haka free HND yake, Abdu Gusau aka ɗauka. Baya ga shi kaji ya je shekaran jiya an shiga Maru, an masu ba huri ba kunne cikin garin Maru.
To ba ka gani?
Sati 3 da suka wuce an shiga cikin Maru, ɓarayi sun shiga cikin Maru tun karhe 2 na dare, ɓarayi suka cikin garin Maru har karhe 5. Ya tahi ko ya tura.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Na zo ne ya ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala akan nasarori da ya bamu a shari'ar da muke a kai, wadda ina sa ran duk wani tahaliki da ake jihar Zamfara, insha Allah ina tabbaci da yaƙini mai ƙarfi ranar Alhamis ya yi kwana mai daɗi da farin ciki dangance da ganin hukuncin da kotu ta yi, wanda insha Allah muna tabbaci zaluncin da aka yi mana wancan da kama karyar da aka yi mana, ya Allah da ya kawo ƙarshe.
A Malam Rabi'u Galadima, kusan in ce kamar wasu na ganin cewa koma baya ne kasancewar wannan gwamna har ya fara aiki a jihar Zamfara, musamman idan an kalli abin da shahi matsalar tsaro, wanda yanzu haka har ya kafa kwamiti wanda zai ɗauki matasa masu jini a jika domin yin aikin tsaron gari, wanda hakan zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke fuskantar jihar Zamfara, wanda kuma kowa zaɓe shi kusan ya zaɓe shi ne da wannan tunanin. To ba ka ganin cewa nan koma baya ne ga jihar Zamfara a ce kuma a dawo baya bayan har yayi wata kusan 7 kan karagar mulki?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce ba ni gani, ga mai hankali da tunani, duk wanda ke jihar Zamfara inda yana aiki da number 6 shi ya san babu wani hoɓɓasa da wannan mutumin ya yi, wanda ka sani na sani a duk lokacin da gwamnati kowace iri ce ta kai, akwai satantin da gwamnati ke zama da shi na abin nan kwamiti na harkar tsaro. Na farko, tun da ya zama gwamnan jihar Zamfara har yanzu bai da SA gehen security. Na biyu, babu wani zama da ya akan harkar security akan jihar Zamfara. In ko akwai shi, ko akwai wanda ya san lokacin da aka yi, na kalubalanci kowane ne Ya zo ya gabatar da shi.
Zama a kan security kamar yaya?
Alhamdulillah, ka sani na sani, lokacin da mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya hau gwamnan jihar Zamfara, ya isko akwai matsalar tsaro. Abin da ya fara yi farko cikin gwamnatin shi, kahin ya yi kowane mukami a cikin gwamnatin shi, SA akan gehen security. Dan me ya haka nan ba dan akan matsalar tsaron jihar Zamfara ba? To shi wannan kaga ya SA akan harkar tsaro na ɗaya kenan. Na biyu, ka taɓa ganin lokacin da zanna park meeting da jami'an tsaro akan matsalar tsaron jihar Zamfara? Gawa kamanci shi ba tsaro a gaban shi ba. Dai inda tsaro a gaban shi, da lokacin da ya zo jihar Zamfara, ina tabbaci da yaƙini insha Allah, wallahi da mai da hankalin shi kan gehen tsaro. Wa'anda dai suka mai da hankalinsu akan gehen tsaro sun mai da hankalinsu akan gehen tsaro. Gaban ka tare da kai, kana da hankali, kana da rayuwa, kana da lokacin ka. Lokacin da aka yi zaɓe, tare aka yi zaɓen jihar Zamfara gwamnan Katsina, tare aka yi da gwamnan Sokoto, tare aka yi da gwamnan Niger, tare aka yi da gwamnan Kaduna. Amma da yake su abin da a gaban su, tabbas abin da ya ikirari ne wanda shi gabaki ya faɗa abin ba ga zuciya ba. Ceton jiha suka zo shi suka ceta. Amma haushi, abin kunya, abin bakin ciki, da shi aka je aka buɗe, aka kaddamar da mutane yan vigilante akan matsalar tsaron jihar Katsina. Amma shi ka taba jin ya mai da hankali shi akan haka? Yana faɗin abin ne ga bakin shi, ba da ya kai zuciyar shi ba. Sannan abu na biyu, kana gani lokacin da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya zama gwamnan jihar Zamfara, duk lokacin da ya ji wani kes akan al'ummar jihar Zamfara, abin da zai fari, ta yaya za a yi kuɓutar da rayuwar mutanen da suke cikin yanayi. Lokacin da aka ce maka an ɗauki yare ABUG, yanzu don Allah, tsakaninka da Allah, inda wani ɗan uwan shi ne aka ɗauka, kana ganin har yanzu bai mai da hankalin shi akan wurin nan ba? Amma har yanzu ka taɓa jin ya magana? Ranar da ya daga ya taka jirgi ya tafi American don cin zarafin mai girma shugaban ƙasar Najeriya, babanmu kuma kakanmu Bola Ahmed Tinubu, ga lokacin da ya yi wannan tafi, lokacin aka ɗauki yara ABUG, da ya dawo ka wata magana akan su? Lokacin da aka wannan abu ya faru, Allah shi gafarta ma Dr. Bello Matawalle Maradun, ba da ya mutu ba, kuma Allah shi ƙara mai lahiya da imani da kwarjini. Yana jin abin ya faru, abin da ya fara fokusan akan shi, a yi ƙoƙari a zagaye makarantar. Wanda kai ka sani shi gwamna, shi a bagacin security na jiha ta yi shi a dare a ce ya ɗauki wannan matakin, amma har yanzu bai yi ba. Kana ina tabbaci cewa da a ce ɗiyan shi ne ko ƴan uwan shi ne na jiki na jinin shi wanga abu ya faru gare su, wallahi da ba zai bari su kai kusan tsawon watannin da suka ɗauka wurin su ba. Yanzu ma muna kusan kwana 60 bayan Allah nan ba su makaranta, ba su gidajen uwayensu. Da wa'annan idanu kake tunanin uwayen za su kwanta su yi bacci? Kuma mafi yawancin wanda ka ɗauka mata ne. Yanzu kana tunanin cewa haka da za a ɗauki mata na a ƙyale su kuku dan ba ƴan uwan shi ba ne, dan ba jinin shi ba ne? Da haka don Allah ya ana magana tsaro mu aje shi gehe. Shi wallahi ba tsaro a gaban shi ba. Shi abin da a gaba ne, ya za a yi ya samu kuɗi ya ƙara. Kamar yadda na gaya maka can baya, ya zo ne ya samu kuɗi, don shi kuɗi ɗaya gaban shi. Don bai yiwuwa a ce ma'aikacin banki iri ne da ba resident ba kowa ba, a ce ya samu kuɗin da yake kirarin ya same su.
Wani ya ga magana zai ce hasada ce haka bai.
Me ya hasara ga abin da kai ka sani na sani ba halaɗin shi ba ne ya kan amfani da su ba? Me ya hasara a cikin shi?
Wannan kuma zargi ne tunda babu tabbas.
Babu tun magana zargi nan ciki, babu magana zargi. Nawa ne albashin ma'aikacin banki?
A kusan tun bayan lokacin da an rantsar da shiya ya fara ayyuka, ya fara mulki ne, musamman al'umma da ke cikin garin Gusau sun shaidi kasancewar kai kanka a cikin Gusau kake rayuwa, sun shaidi ayyukan alheri ya ɗauko domin ciyar da a wannan gari gaba, wanda kusan wasu na ganin cewa ma kusan tun da an kai jihar Zamfara ba a taɓa gwamna ba wanda ka kishin garin Gusau, ka kishin ci gabanta da kuma kawo mata ayyukan ci gaba kamar Dr. Dauda Lawal. Kuma yanzu a matsayin kan cikin gari, wanda wasu na ganin cewa kamar koma baya ne ga waɗannan ayyuka da ɗauko.
To kamar wani koma baya kenan? Waɗa ma aiki guda da ka sani wanda ya ɗauko bayan ga titin Bello Bara'u zuwa Santara. Waɗa man shi wanda ka sani. Titin Bello Bara'u zuwa Santara ba tsohon titi ba ne, ba sabon titi ba ne, tsohon titi ne. Dan me bai zuwa inda babu tituna ya je yi, in dai har ci gaba ya ɗauko? Ya dai zo ne yana wannan, me zan ma kwatanta shi, yana gyare-gyare ne don abin da za ya samu ya sata. Dan yan har gyaran Gusau ɗin ya kaso, ai akwai shi yadda babu tituna.
Akwai misali irin nan tsaunin Saminaka, Barakallahu, Hayin Malam Sani, Samuru, bayan NEPA da sauransu. Don me bai je sai ya titin ba? Kai malam, in muna magana titi ko wani abu, don Allah mu aje shi gehe. Duk inda zai yi titi, inda har ya san zai yi titi, to ya je inda zai biya compensation, ya je ya mutane aiki. Amma wannan magana ce ta shaci faɗi kawai da ta taso. yana ƙoƙarin ya za a iya samu abin da ke so kawo.
Amma kuma kowa shigo garin Gusau zai ga cewa titunan sun lalace. Ba ka ganin cewa ci gaba ne a yi a sabunta su?
To kamar da ina da ina ne titin ya lalace inda ya dace a sabunta?
Ga sunan kusan ko ina ka shiga garin Gusau za a ga akwai matsaloli na hanya wadda yin su ci gaba ne ga garin Gusau, musamman mazauna gari sun tabbatar da haka.
To alhamdulillah, kamar yadda ka hodi, tun da kai hodi kai, ni kuma abin da ke da sanin yaƙini akan shi, na san ya ɗauko titin bypass zuwa bypass gada, kamar ce titin federal government ne. Sannan Allah ya ji kare ba da ya mutu ba, Bawa Buhari shi ya ba da kwangilar titi tun daga Zaria har Birnin Kebbi, ya ce a express.
To na fahimci ka kenan wa'anga titunan da aka yi na bypass ma ba shi kansu ba.
Haba kai ku. Ya za a ce gwamnatin jiha ta yi aikin federal government? Wani titin da ya ɗauko daga bakin gada biyu zuwa bakin Bello Bara'u hayawe ne. Federal government ta ba da shi tun daga Zaria, ta ba da shi har abin da ya kai har Birnin Kebbi. To shine ya ce ya ɗauko titi, sannan ka ce kuma titi haka yi.
To ba ka ganin saboda ingancin sassa an karɗe ana yi?
Ingancin su, shekara nawa ya isko wannan titin na wurin tun daga bakin Bello Bara'u har abin da ya kai bakin abin ga bakin Santara? Faɗa mana wuri kwara biyu da ka sani inda ya lalace, inda ya dace a ce an tada wannan titin an yi wani, baka san shi ba.
Amma kuma yanzu gyara shi da ake ya zama kila na zamani, kuma zai za a rage cunkoso a wurin.
To buɗe titin aka yi koko dai titin hanyar sama ce aka yi mai? Ai abin da titin zai zama zamani a ce ai mai flyover, an zo akwai titin sama, akwai titin ƙasa, amma ɗin nan da aka gare shi daidai inda yake, babu abin da aka ƙara da gare shi. In kuma ka san akwai wani wuri inda aka ƙara da gare shi, ko kai ko kuma su masu sauraron mu waɗanda ke ganin cewa kamar ci gaba ne ya kawo, to su zo su haɗe shi.
Honorable, idan mun ka kalli abin da ya shahi a sha'ani na yadda gwamnati ke kashe kuɗi ƙwarai da gaske, to kusan tun da ya hau ya bullo da shirin ya rage yawan ma'aikatu, wanda hakan zai taimaka matuƙa gaya ga abin da ya shahi ƙila rage ma gwamnati a kashe kuɗaɗe a wurin tafiyar da mulki. Ba ganin cewa wannan abu ne na ci gaba ɗauko wanda zai taimaka ma jihar da su kansu ma'aikata domin ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya?
Me ya ci gaba da ya ɗauko na ciki? Ya dai ɗauko abin da zai ci gaba da aljihu ne. Tun da ya rage ministries ɗin da ya rage, faɗa man kwamishina guda wanda ka sani wanda allocation ɗin local ministry ɗin shake hannun shi. Har yanzu duk kwamishinan da a jihar Zamfara, kowa da ka sani, babu kwamishina ƙwara guda wanda zai buɗe baki ya ce maka aljihun wannan ministry ɗin shi hannun shi take. Komi ya haɗa ya riƙe. Ƙarewa da ƙaroma ya ɗauko wani daga wata ƙasa ya zo ya hannunta mashi wata ministry, yadda can suka haɗu wurin yawon su can wurin can suka haɗu, ya ɗauko shi ya kawo shi nan wurin, ya zo kuma yana so ya za a yi generating kuɗi. Wanda shekaran jiya ba da daɗewa ba nan Ministry for Local Government an yi dambe tsakanin da shi Barau wanda ya ɗauko ya kawo Ministry Finance da shi abin ga Commissioner Local Government and Social Affairs. To shi a ci gaba.
A wani zai ce Barau ba kwamishina ba ne. A me ya haɗa shi Barau da kuma zama kwamishina?
Alhamdulillah, kamar da na gaya maka, kasan Ministry for Local Government wuri ne wanda ake generating ɗin kuɗi. Ya yi ƙoƙari yana son ya san menene aka samu wurin, sannan kuma menene ake kai ma gwamnati. To wannan aikin da ya kawo shi, shi wanda a wurin da shi ɗaya daga cikin jinin shi wanda a gwamnan wanda ke wurin, don bayan kwamishinan da ya tura kuma ya ɗauki wani jini nai ne, ɗan uwa ne, ya je shi wurin ya kai shi, su ya je bincike, wannan binciken ya haɗa su haɗa. Sannan batun magana kuma da kake cewa ya rage ministries don saboda a samu wani cigaba, ni gaskiya ta fannin aiki ban cewa akwai wani cigaba da ya kawo, tunda inda mutum ne wanda yake so ya kawo cigaba, kamar lokacin da ya aiki, ai aiki ne na banki. Ka sani na sani, shekarunmu da muka yi muna yara har Allah ya kawo yanzu, Ban san wani mutum guda ba wanda zaka hito ka cokan ka yi alfahari da cewa wai mai girma gwamna ya samu aiki na banki ko na wata federal government ko na wata ma'aikata state government ko local government. In ka akwai tsawon shekarun da ya yi kafin ya zama gwamna da har ya zama gwamna, a kawo mutum kwara guda. To irin wanga za a cewa ya kawo cigaba ga harkar aikin gwamnati? Ba wani abu da ya kawo, ya dai zo ne kawai ya za a yi handama da babakere da kuɗin al'ummar jihar Zamfara. Kuma wanda insha Allah muna da tabbaci da yaƙini da dan mai sama Allah, hakan da yake so ya kasance wallahi ba zai same shi ba. Abin haushi, abin bakin ciki, duniya ta sani an ba su 5 billion, wai mutunan nan wai ya kekare ya kasa jin tsoron Allah, wai ya buɗe baki ya ce wai yan buge buge ka zuwa yana yiwa, wai ya je wurin wane ne, Bill Gates, ya je wurin wa. To kaga maki ne ya je ya mai da mu al'umma jihar Zamfara mabarata, ya je na bara da mu jihar Zamfara, ya nuna cewa mu almajirai ne, wanda kowa ya san da su cewa wallahi mu a jihar Zamfara muna alfahari da Najeriya. Duk inda za mu shiga wallahi da an ga jihar Zamfara an san ba bari ba ne, amma ya je yana bara da mu. To shi irin wanga za a ji yana son ci gaba? Ba wani ci gaba da ya kaso, yana da son ci gaba da jihu ne kawai. Amma mu babu wani abu da zai zo mana shi na wurin dan burin burin mai mana wani abu da shi ya ce ya kawo, ba wani ci gaba da ya kawo na wurin.
Akwai tsarin da ya bullo da shiya domin tabbatar da cewa a hanyoyin da ake bi dukiyar jihar Zamfara na zurarewa na abin da ya shahi a kila ma'aikatan bugi wanda ya bullo da shi. Ba ka ganin wannan tsari ne mai kyau wanda zai ciyar da jihar Zamfara gaba?
To ka san dai da lokacin da mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun yana gwamna, mutum na farko da ya fara kawo wannan tsarin wanda za a ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba, wanda ya fara sa a verification na ainihi, duk bai wuce ba kwamishinan shi Rabi'u Garba, wanda ya yi iya ƙoƙarin shi. Kuma ko sector da aka bi yanzu kusan sector da ya bari ce ita aka bi, sai dai daga baya aka zo aka yi bypassing ɗin abin saboda yana son shi ya san me ya samu ga aljihu ne. Wanda ka sani inda yana son ya yi amfani da wannan dama ce da ya rage ghost workers, to da shi kan shi ya fara korar kai ne, don shi na ɗaya daga cikin ma'aikacin bugi, don ba zaɓe ya ci ba.
Ban gane ba zaɓe ci.
To zaɓe ya ci? Mutumin da ya je amfani da ƙarhin soja ya zo da sauran wasu mutane gurɓataccen Najeriya waɗanda ka son su gurɓata ƙasarmu Najeriya, waɗanda yanzu ga sunan sun iza shi sun ƙyale shi, tunda inda sojojin da ya kawo lokacin zaɓe inda ya kawo su yanzu an mai da hankali akan tsaro, da ba a samu abin da aka so ba. Yanzu haka duba kamar wata shaci faɗi da ya je ga mutanen ƙauye, duk ƙauyen da ya je kamfen abin da yaka cewa insha Allah in na zama gwamna zan dawo. Garin da ya fara ya rufe kamfen gare shi garin Magami ne, cewa idan na zama gwamna zan dawo Magami. To faɗa man ƙauyen da ka sani ƙwara guda ya tafi.
Akwai irin su an gan shi a Maru da kuma Bungudu. Ba a ganin cewa suna cikin ƙauyukan jihar Zamfara da kuma ya tafi ya taka da sunan jaje?
To alhamdulillah, tabbas ya je Bungudu, amma me ya je yi Bungudu? Bungudu ya je ne dalilin an ɗauki ɗaya daga cikin family ɗin Emiyan Bungudu. Su sauran talakawa ba su a gaba ne ba. Shi a dalilin abin da ya kai shi Bungudu. Ai in jaje ne zai yi nan Kwatarkwashi an ɗauki mutane, Magami an ɗauki mutane, Ɗan Sarawa an ɗauki mutane, nan hanyar an ɗauki mutane, nan hanyar Ƙaura ranar da yana cikin jirgi ya taka jirgi ya ta zuwa Imo, aka je cikin garin Ƙaura aka kashe mutane, aka wasu kashin gilla. Kaga ya je can wurin. Maru da kake buɗe baki, yaro ne dan Emiyan Maru, yanzu haka free HND yake Abdu Gusau aka ɗauka. Baya ga shi kaji ya je shekaran jiya an shiga Maru an masu ba huri ba kunne cikin garin Maru.
To ba ka ganin
Sati 3 da suka wuce an shiga cikin Maru, barayi sun shiga cikin Maru tun karhe 2 na dare, barayi suka cikin garin Maru har karhe 5. Ya tahi ko ya tura, sannan za a ci an mutane ya zo maganar tsaro.
To ba ka ganin cewa ko bai ji da kai ne ba, tunda akwai ma'aikatan ne waɗanda ya yi, kamar ƙila irin ma'aikatar a tsaro da lamuran cikin gida da kuma abin da ya shahi ma'aikatar jin kai da tallafa al'umma, da su in za su je kamar sun isar masa.
Ya cika aljihu ne kawai ya wuce. To kamar gani na gaya maka can baya, ba ma'aikatar tsaro a jihar Zamfara. Don kai baka san wani kwamishina da ya rage tsaro, yan kuma ka san shi, waɗa man shi ko waɗa man unhwani ne wata dama da ya bashi.
Akwai kwamishinan tsaro.
To kwamishinan tsaro hoto ne, ko ni da kake magana wallahi na hishi.
Dan ni akwai contribution ɗin na ba.
Bai san aikin ba ne ko kuma kila ya san aikin dama ba shi haka ne?
Ta yaya za a yi sa aiki mutumin da yake can wani wuri aka ɗauko shi aka ce mashi ya zo ya tsare wuri kaza? Kamar ni ne yanzu sai ka ɗauke ni ka ce in zo in ma wayar gida.
An ce Tsohon kaftin ne na soja.
Tsohon kaftin na ina? Na hilin ƙwallo? Ha, sai dai yan kaftin ɗin hilin ƙwallo ne, amma dai ba kaftin na soja ba. Ka san ko cikin ƙwallo akwai kaftin, sannan kuma sauran game gama gama haka akwai kaftin. To kila irin shi ne aka ɗauko ya ba gehen tsaro.
To abin da shahi ma'aikatar jin ƙaiwa da tallafa ma al'umma, su kansu suna zuwa su kai tallafi a wurare, ba a ganin cewa isar su ga wuri ya share ƙofa cewa ko shi gwamnan ɗin bai zo tun da kamar idan sun kaje kamar shi ne tahi?
To a wannan ma'aikatar da kake magana, yanzu haka ma'aikatan jihar Zamfara suna kuka da wannan ma'aikatar. Ba don komai suke kuka da ita ba, sun ce daidai da gwamnatin jiha ta kasa ba da ɗan palliative ɗin da kowace gwamnati ta ba da. Mutanen da an ma'aikatar suna complain babu abin da aka ba su. Abin haushi, abin bakin ciki, sai ka je wai wanda ka aiki wurin ya ce wallahi ko taya ba a bashi ba ta abinci. To wannan su za a cewa sun je wani jinƙai da wani taimako? Ba abin da yake ba wa Allah nan. Kai dai kawai ya dai zo ne ya kwashi kuɗin al'ummar jihar Zamfara, kuma insha Allahu ya kawo ƙarshe. Muna tabbaci da yaƙini mai ƙarfi, don mu kamar gaba don magana da ake za a dawo a zan zaɓe, muna tabbaci da yaƙini mai ƙarfi insha Allah ba ma za mu tsaya wani lokaci mu za mu je Supreme Court, wadda insha Allah nan da ɗan lokaci sai na dawo nan gidan da naka mai albarka, na gaya maka na zo in ƙara godiya ga Allah akan nasarorin da Allah ka ƙara bamu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.